Bayan rikicin da ya kunno kai, a halin yanzu dai Abdullahi Alhikima, mai kamfanin maganin nan na Alhikima Herbal Medicine, ya janye kalaman da ya yi ga wasu daga cikin jaruman masana'antar fina-finai ta Kannywood tare da ba da haƙuri ga ɗaukacin mambobin masana'antar gaba ɗaya. Alhikima ya bayyana hakan ne ta cikin wani faifan bidiyo da mai taimaka masa harkokin yaɗa labarai Rabi'u Ga ya wallafa a shafinsa na Facebook a safiyar yau Laraba 2 ga watan Yuni. Ya ce ya janye dukkanin kalaman da ya yi a baya a bisa wasu dalilai guda uku. Na farko, ya ce Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya kira shi ya yi masa nasiha tare da nuna masa kuskuren da ke cikin waɗannan kalamai da ya yi. Sannan mai ɗakin Rarara Hajiya Aisha Humaira ita ma ta yi masa magana, ta kuma bayyana masa matsalar da kalaman nasa za su haifar. Kazalika Alhikima ya ƙara da cewa aminai da 'yan uwa da masoyansa sun kira shi kuma sun nuna masa kuskuren kalaman da ya yi.
Ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi, wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina.
Sai dai ya bayyana cewa janyewar tasa ba ta da alaƙa da kiran da wasu yara a Kannywood ɗin suka yi masa akan ya janye kalaman nasa, domin a cewar sa bai ma san su a masana'antar ba. Tun da fari dai Abdullahi Alhikima ya yi kira ga dukkanin 'yan social media da su tashi tsaye don kawo ƙarshen yadda 'yan Kannywood ke ƙoƙarin yi musu shan kai a harkokin siyasa, inda ya ce ba abin da 'yan Kannywood ɗin suka ƙware sai wankiya, don haka tuni suka kafa kwamitin yi musu ritayar dole. Ya kuma ce a lokacin da suke kare muradan masu gidansu a siyasar, kallon marasa aikin yi suke yi musu, amma sai zaɓe ya zo su ɗauko drama su ce za su yi. A ƙarshe Alhikima ya ba wa MD na harkokin fina-finai na ƙasa Ali Nuhu haƙuri tare da neman yafiyarsa akan waɗannan kalamai da ya yi. Ya kuma ƙara da cewa dama ɗan adam yana kuskure kuma baya fatan maimaita irin wannan kuskuren.